Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu, tun daga wato Najeriya, daga batu akan jihar Katsina da kuma jihar Borno Najeriya har da Zamfara. Wannan yanzu haka wato batun taɓarɓarewar tsaro da muke tafa da shi akan wannan rahoto ya wato a yanzu haka a jihar Borno Najeriya, majalisar dattawan ƙasar ta wato Najeriya ta amince da wato ƙarin sojoji wanda ana ƙara turawa wato jihar ta Borno Najeriya, wanda take fama da wato hararen 'yan Boko Haram. Wanda babu shakka a wannan lokaci farmakin Boko Haram ya ƙazanta, domin babu shakka suna shirin wato fara amfani da wasu ƙarin manya-manyan wato makamai, wanda a yanzu haka ake tunanin a inda wato wa'annan 'yan ta'adda suka samu wato wa'annan makamai. Ma sauraro, dai ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na wannan lokaci.
Marte da Monguno da ke jihar Borno. Wannan da yana faruwa ne bayan wani kuduri da Sanata Muhammad Tahir Monguno, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Borno ta Arewa, ya gabatar a gaban majalisar. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa Zubairu Ahmad.
Dalilin da ya sa na kawo wannan batun shine a lokacin da ana sananin yaƙin Boko Haram ɗin nan, a cikin kashi uku local government, wajen kashi biyu na Borno duk Boko Haram sun kori mutanenmu, sun kori hafsoshinmu, sun kori duk su masu doka, kuma su ne suke wajen suna mulkan wayannan ƙananan hukumomi. Saboda dattako yadda gwamnati ta tashi sayan daka, ta ba da duk wani abubuwan da ya kamata ta bayar da goyon baya ma sojojinmu. Sojojinmu suka samu nasara, suka kori Boko Haram gaba ɗaya a wayannan ƙananan hukumomi suka fita. Har ma gwamnanmu ya samu dama, ya tashi tsayin daka, ya samu dama ya mayar da mutanenmu yawanci zuwa ƙauyukansu. Sun fara noma, sun fara kasuwancinsu.
Iya girman wannan matsala take ta tsaro a halin yanzu?
Eh, yanzu dama abin da mu dai abin da muka lura a bisa ga iliminmu, abin da ya kawo wannan shine a lokacin da aka samu aka abin ya lafa arewa maso yamma, aka samu matsala. To saboda wannan su Boko Haram kuma suka gane cewa ai yawanci sojojin da kuma yawanci kayan aiki an ɗebe su an kai su can arewa masa yamma, shine suna ta kawo hari ma rundunar sojoji da kuma wajajen da mutane suna zama wanda gwamnanmu ya mayar da su, har ma suna samun suna kashe sojojinmu yanzu.
Wanda babu shakka batun taɓarɓarewar tsaro a Najeriya kamarin sa ƙaruwa ke, domin babu shakka idan muka duba da irin abubuwan da ke faruwa a wasu jihohin a ƙasar ta Najeriya, babu shakka mai sauraro, taɓarɓarewa a ƙasar ta Najeriya abin sai ƙara kamari yake. Duk da wato gwamnatin Najeriya tana bayyanar da cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a kafatanin wato ƙasar ta Najeriya. Sai dai 'yan ƙasar a kodayaushe suna kokawa akan wato gazawar gwamnatin Najeriya na kawo wato ingantaccen tsaro a kafatanin wato ƙasar. Wala babu shakka wayannan jihohi da muka lissafo ma, musamman a wannan lokaci jihar Borno ta Najeriya tana fama da wato dawowar wato hararen Boko Haram a ƙasar ta Najeriya, wanda a kwanakin baya wato aka shuɗar da shi, amma a wannan lokaci wato ya dawo. Wanda kuma a kodayaushe gwamnan wato Babagana Umara Zulum ya bayyana da cewa yana iya bakin ƙoƙarinsa domin wato kawar da ta'addancin Boko Haram da ke ƙara ƙamari a wato jihar ta Borno Najeriya a wannan lokaci. Wanda yanzu haka dai masana sharhi na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan batun wato taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya. Wanda mai sauraro, me za ka ce game da wato batun taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya? Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan rahoto da muke tafa da shi.
Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ya mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.